Military court a ƙasar Isra'ila ta ɗaure sojan ƙasar Isra'ila da bayyana bayanan sirri wa ƙasar Iran a June 2025. An kama shi da bayyana bayanan sirri, kuma ya tabbatar cewa ya tura videos biyu wa ƙasar Isra'ila, yadda interceptor ta kaɗo missile na ƙasar Isra'ila da kuma yadda ƙasar Iran ta harba missile zuwa ƙasar Isra'ila ya rusa wurare, civilian site. Ya ɗauki videos ya tura wa Iranian agents, kuma ya yi confirming cewa ya yi haka. Sun tura mishi wannan saƙon ne a Telegram, inda suke neman cewa ya tura musu wayansu bayanan sirri, muhimman wurare inda interceptors nasu ya yi aiki, wato THAAD, Terminal High Altitude Air Defense System nasu, da kuma inda missile da aka harbo shi ƙasan Iran ya yi nasara. To kuma ya yadda, bayan ya yadda ya tura wannan videos ɗin da hotuna guda biyu. Bayan ya tura wannan shekaran, military court, Israeli Defense Forces, aka yanke mishi hukuncin shekara 5 a gidan yari, sannan kuma aka yi demoting nashi, aka rage mishi matsayi zuwa a private soldier. Bayan an rage mishi matsayi, sannan kuma aka ce zai yi shekara 5 a gidan yari. Sannan kuma ya tabbatar da cewa apart from wannan videos biyun da ya tura, bai ba da information about Israeli Defense Forces ba, sannan kuma bai ba da bayanan sirri abin da ya shafi soja ba. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa aka mishi sassauci, aka rage masa matsayi zuwa private soldier, that is zuwa kurtu aka rage mishi matsayi. Shi yasa bai ba da bayanan sirri ba. Wato kun gane ne, Iranian intelligence abin da suke wa Yahudawa shine, Yahudawa abin da suke wa Iran shine, kun san Iran ba dukkansu ba ne musulmai. Akwai yankin da za ga su suna murnan abin da yake faruwa da ƙasan Iran. Za ku gansu cewa su ne wanda suna sa hoton tambarin ƙasan Iran, za ka gansu sun sa shi da hoton zaki. To yawanci su ne wanda suke goyon baya da Shah Pahlavi dynasty. You understand? Kuma su ne suka yi mulki a ƙasan Iran shekara da ya wuce, shekara 50 da ya wuce, su suka yi mulki ƙasan Iran. Kuma yawancinsu ba musulmai ba ne, maganan gaskiya kenan. To su ne za ka ga yawanci ana amfani da su against their country, suke ba da bayanan sirri sensitive wurare muhimmai a ƙasan Iran. Haka zalika su kuma ƙasan Yahudawa, the moment ƙasan Iran sun gane cewa Bayahude yana son kuɗi. Ba abin da Bayahude yake so kaman kuɗi. Shi yasa zai wahala ga Bayahude talaka. Yawancinsu masu kuɗi ne. To shi yasa idan an yi offering musu kuɗi, aka ce za a ba su kuɗi, suna saurin ba da bayanan sirri akan ƙasar Isra'ila. Yawanci Yahudawa da take ganin su Iran suna samun bayanan sirri a wurin sojojin ƙasar Isra'ila, Yahudawa ne ma. Yawanci za ka ga sun yi hacking ɗin account ɗinsu, sun yi magana da su Telegrams, kamar yadda Mossad agent suke hacking account ɗinsu suke neman ƙasan Iran, wayansu gurɓatattu daga ƙasan Iran su ba da bayanan ƙasansu. To haka su ma suke yi, sai su ba da bayanan ƙasansu, sai ga an samu information an kai hari. Yawanci ana amfani da 'yan ƙasa ne musamman. Bari in gaya muku wani abu. Soja, abin da kake tunanin cewa ba zai yiwu ba, kai dai ka bar mutum kawai, Allah ne kaɗai ya san mutum. Wallahi duk yanda kake tunani mutum, wallahi za a amfani. Bari in gaya muku, abokanan gaba baya nisa ne, abokanan gaba bai taɓa zama a nisa ba. Duk lokacin da ga an bayyana sirrinka, to na kusa ne, ba na nisa ba. Na nisa bai sani ba, na kusa ne sai ya ba da bayanan sirri kafin na nisa ya sani. Shi yasa wani suna mamakin cewa wai an kama Ahmadinejad ya je birnin Bucharest a Ludovica University a 2025, inda ya je ba da, ya je a wannan shekaran kai, a wannan shekaran inda ya je ba da lecture akan climate change. Daga nan ya gana da Mossad chief of Mossad Bernard Barnea. Wani suna mamaki, suna mamaki, kuna mamaki? Wallahi ban ji mamaki ba. Ko da a ce wanda suka fara ruwaito news ɗin New York Times ne, kuma akwai Iranian related news da suka yi confirming. Bari in gaya muku wani abu. Abin da ya sa na ce ban ji mamakin wannan labarin ba, dalili kamar haka. Ahmadinejad ya fara canja tsarinsa from a very rigid human being wanda yake da tsauri, ya fara komawa reformist.
A 2024, a 2017, lokacin da, me yasa, tambayar da za a yi, me yasa ya nemi shugabanci sau uku Ayatollah Ali Khamenei ya hana sa? So uku yana neman shugabanci, Ayatollah Ali Khamenei ya hana takararsa so uku. Kun san dalili? Ba ku da wannan labarin? Dalilin shine saboda, bari zan muku bayani a ɗayan bidiyo na, I have to talk, bari zan shiga bidiyo, zan yi bidiyo musamman akan shi insha Allah.